A duk lokacin da na rufe idanuwana, ke ce kawai kike min gizo. Haka ko a cikin baccina, fuskar ki ita ce take taya ni kwanciya, Pretty na. Sanki a kullum yana gudanawa ne a cikin ruhi da jinin jikina. Ina son ki, hubbina.
Tsuntsaye na buƙatar fuka-fukai domin tashi. Kifi na buƙatar ruwa domin ya yi rayuwa. Ni kuma ina buƙatar ka domin na yi rayuwar farin ciki. Ina son ka, masoyina.
So shi ne makullin da yake buɗe kowace ƙofa ta farin ciki da nishaɗi a rayuwa. Kasancewarki cikin ƙoshin lafiya a koda yaushe kan sa ni farin ciki mara misaltuwa, zaɓaɓɓiyata. Ruhina da zuciyata suna haɗe ne da naki. Ina son ki, Pretty na.
Ina son jinka a kusa da ni ta yadda numfashina da naka za su gauraya, ta yadda zan ke jiyo sautin bugun zuciyoyinmu na fita a tare. Mu kasance a tare har abada. Ina son ka.
Kamar yadda garin Allah idan ya waye haske ke game sassan ko'ina da ina cikin faɗin doron duniyan nan, haka sanki ke ratsa sassan jikina, ya huda fata, ƙashi, ɓargo, jijiya, ya iske zuciyata, ya yi mata dabaibayi da tarnaƙi, ya zame mata sinadarin da yake taimaka mata wajen gudanar da aikinta daidai wa daida. Ina tsananin ƙaunarki, my blood. Hubbina, kullum karsashin sanki ƙaruwa yake a birnin zuciyata. Ki sani ni ɗin naki ne har abada. Ina ƙaunarki.
A kullum na kwanta bacci nakan yi mafarkin ka zama uban ‘ya'yana, ni kuma na zama mata a gare ka. Sai dai na san iya mafarki ba zai wadatar da ni ba a bisa kulawar da nake tunanin samu daga wajenka. A saboda haka nake fatan mafarki na ya zama gaskiya wata rana. Ina son ka.
A zahirin gaskiyar abin da ke faruwa, hubbina, kowace safiya shine haske maɗaukaki yana game sassan sararin duniya, amma ni ya kasance ƙaunarki ce ke game sarari da sassan zuciyata. Ƙaunarki ce annuran da ke haskaka min zuciya, my princess. Ina ƙaunarki. Zuciyarki kamar farar takarda take wacce take haskake min ruhina a lokacin da duhu ya mamaye duniya. Launin idonki shine yake kawar min da duk wani duhu. Lallai ke ce sinadarina wacce take haɗe da ruhina. Ina son ki, abar alfaharina.
Ina son ka, zan kuma ci gaba da son ka tun daga fitowar rana har izuwa faɗuwarta a cikin kowace rana har abada. Ka huta lafiya.
So shine abin da ya dunƙule zuciyoyinmu waje guda har muka tsinci kanmu a cikin soyayya. Ina fatan ba za ki bari wani ya zo ya raba tsakaninmu ba. Ina son ki. Ke tamkar gishiri ce a cikin rayuwata. Idan na rasa ki, idan na rasa ki, zan yi rayuwa ne da babu armashi a cikinta. Ki huta lafiya.
Ina fatan ka gane nufina a kanka, zan rayu ne cikin son ka har zuwa ranar ƙarshe, saboda kai ba saurayi ne kawai a wajena ba, ka zama ruhina, son ka na yawo ne a cikin jinina da ke gudana a jikina. Ina son ka.
Da akwai wasu tarin tsuntsaye da suke wuni suna tattauna wasu batutuwa akan irin matsayin da na baki a cikin zuciyata. Zan so ki ji irin abin da suke cewa, domin kuwa lokacin ne za ki tabbatar da irin son da nake yi miki. Ina son ki, abar alfaharina. Da akwai miliyoyin furanni a cikin lambun masoya a wannan duniya. Da a ce zan tsinko kowane fure na baki shi a hannunki, hakan bai isa ya bayyanar da adadin yadda nake son ki ba. Ke ce murmushina kuma ke ce farin cikina. Ina ƙaunar ki.
Haɗuwata da kai wata babbar nasara ce a rayuwata. Sanka a cikin zuciyata ya zamto tamkar wani linzami da yake sarrafa tunanina. Zan rayu da kai a cikin kowane hali, a farin ciki ko a baƙin ciki.
Da akwai wasu lokuta da nake zubar da hawaye saboda ke. Na san za ki ce saboda me. Da akwai wani lokaci da yake zuwa na ji tamkar na yi fuka-fukai na tashi sama. Kin kuwa san duk saboda menene? Saboda motsawar sonki a cikin zuciyata da tsantar kaina a cikin matsanancin shauƙi a dukkan lokacin da na ji muryarki ko na tuna da ke. Ina fatan za ki amince mu rayu a tare har abada. Barka dai, ranki ya daɗe. A dukkan lokacin da dare ya yi, ki ɗaga kanki sama ki kalli sararin samaniya, za ki ga wani tauraro yana sakkowa zuwa gare ki. Kar ki yi mamakin me yasa haka ya faru, ki yarda da ni, hakan zai iya faruwa a zahiri. Domin kuwa ni ma na yi hakan har ta kai ga na same ki. Ki huta lafiya.
Soyayyarka kwance take cikin jinin jikina, ba zan taɓa rabuwa da son ka ba har abada. Zan ci gaba da ƙaunarka dare da rana, kai ne sanyina.
A lokacin da na samu soyayyarki, sai na ji tamkar ni ne na fi kowa sa'a a duniya. A dukkan sanda na rintse idanuwana, sai na hango ni tare da ke muna tafiya a bisa gajimare. Idan na kwanta bacci, sai na yi mafarkin mun zama mata da miji. Ina son ki tare da son kasancewa da ke har abada. Ki huta lafiya, mai sanyi na.